Ga wata halitta da na ɗaga ta, wato shi wannan ita ce biddihal ahadar. Biddihal ahadar, wato ko a yaluwar kankana, rawayar kankana, kuma sunansa namijin kankana, amma ana kiransa shammam.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihu Nur, a ainihin bidiyo kilik ɗinmu na kayan marmari, kayan daɗi, wanda na yi alkawari shigowa ta wannan gari mai albarka mai daraja, wato garin Maka, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗakar da mutanen duniya akan me ake kira fawakiha. Na ɗauko karatu wanda wannan karatun ya yi nisa. To yau a cikin kayan marmari ido dai an gani, misali a ce ga inibi, ga ainihin ruman, ga apple, ga ainihin wato strawberry. Kai, abin mamaki ma, ka ji ba fa wannan yalan wai tattasai ne, wannan koren inibi ne, wannan jan inibi ne, ga baƙin inibi. Wai wannan kaya su ake kira kayan marmari, da dai sauran abin da idonka zai baka. Ɗan uwa, yau ga wata halitta da na ɗaga ta, wato shi wannan ita ce biddihal ahadar. Biddihal ahadar, wato ko a yaluwar kankana, rawayar kankana, kuma sunansa namijin kankana, amma ana kiransa shammam. Shi wannan shammam ɗin da larabci, wato amfaninsa yana da yawa, a kansa zan yi bayani. Namijin kankana ɗin nan yana nan ya cika Saudiya da wasu garuruwa a nahiyoyinmu. In ka yanka shi za ka ga kawai kankana ce, amma za ka ga masu shansa su ana kiransa shammam. Shi wannan shammam ɗin, wato mata masu ciki, mata masu ciki. Kafin na je kan mata masu ciki, wato ilimin da zan bayar a nan shine, in dai za ka dinga shan wannan shammam ɗin, a cikinsa akwai 'ya'ya kamar 'ya'yan kankana, amma su 'yan ƙanana ne, za ka ga wasu suna zubawa abin dariya. To duk macen da watan haihuwarta ya kama, ta sa a samun mata wannan. Akwai namu na Najeriya, wajejen Kaduna Kaduna nan za ku dinga ganinsa. To shi idan ka same shi, wato watan ki ya kama, za ki dinga shansa kamar yadda ake shan gwanda. Akwai sinadari da ake kiransa wato ruwan naƙuda da yaren Hausa, ruwan naƙuda. Wannan ruwan naƙudan yana cikin wannan abin sintsir. Idan za ki dinga shansa, maganar a zo a ce za a miki wata amaliya, wato ina nufin operation a ciro ɗa, ba da taso ba. Maganar a zo a ce za a miki CS bai taso ba. Don ku faringa tunani da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala na cewa bismillahir rahmanir rahim, summa sabila yassara.
Shi abin haihuwa na cikin ciki, huwallazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Ubangiji shi ke suranta ɗa a cikin mahaifa irin yadda ya ga dama. Can kuma sai ce summa sabila yassara, ya samar da ainihin halittar haɓakar ɗan tayin, kuma ɗan tayin ya haɓaka, to kuma ya cika ƙa'idojin kwanukan da zai yi a cikin cikin mahaifiya. Placenta za ta bushe ne, da ta bushe zai nemi abincin da ike samu ta mai umbilical cord, wato zaren cibiya, da ya nemi numfashi da sinadaran da ike zuwa jikinsa ya rasa, to sai ikama juyawa ina gurin-gurin saboda me? Ya gaza samun abinci. Ana nufin fa lebo ya taso. To da lebo ya taso, abin da shi jariri ike so ya fita, to in mace tana shan shammam a lokacin da watan haihuwarta ya tsaya, to abin da za ta samu wannan faya ɗin santsi za ta yi cikin mahaifar, zai ɗauki wannan ruwan naƙudar ya cika cikin ruwan naƙudar, sannan yaron ya zuƙi wasu sinadarai da suke bawa jikinsa ƙarfi da santsi da laushi da yauƙi. Sannan akwai abin da ke ƙara ƙarfin oxygen da ƙarin iska mai quality. Ba a yi miki CS. Su masabila ya sara. Shi isa shi tsuro ma gaba ɗaya da kuke ganinsa, shi manual ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da shi. To ‘yar uwa, ki dinga amfani da shi da zarar cikinki ya kai wata 8, za ki shiga na 9. In dai za ki sa mijinki ya dinga kawo miki, za ki haihu lafiya a cikin ɗakinki da yardar Allah. Abu na biyu, shi wannan shammam ɗin akwai abin da ake kira carcinogen, wato ruwan da ke haifar da carcinoma cell. In aka ce carcinoma cell, bad cells, shine wato cells ɗin da ike haifar da wato ciwon kansa, ciwon daji. To akwai kuma ruwan da ike gurɓata tissue. To ina tabbatar maka Allah ya zuba sinadarin ruwan da aikin da zai yi, zai wanke duk wani tissue, duk wani guba da ike cikin tissue ɗinka wanda ike jiran cell ya bashi abinci, shi kuma ya bawa duk wani organs. To wannan tissue ɗin da ake kira tissue, wato nasijul jismul insan, annasij shine saƙar yanar jikin ɗan adam ko raunanannen tantanin jikin ɗan adam, shine tissue ɗin. To shi kuma tissue shi ike ciyar da organs. Shi wanda ike ciyar da tissue shine cell. To in cell ya ba da mummunan ruwa, to shi tissue zai zama ya yi growing, sai ga kurji ko maruru ya fita. To daga nan ne sai a samu haɓaka ta kumburin ciwon kansa internally a cikin ciki ko externally a waje. To ruwan wannan abin yana wanke kowane tissue kuma ina koro ruwan guba daga cikin tissue. Sannan abin mamaki, ruwan da ike cikin wannan sinadari shammam, to shi kuma shi ke iya ketawa wato cikin tsakiyar cell. In aka ce cell, ido na da cells ɗinsa, kunna na da cells ɗinta, ƙwaƙwalwa na da cells ɗinta, farce na da cells ɗinta, fata na da cells ɗinta, duk wani organs, internal organs and external organs na da cells ɗinsu. To ruwan da ike ciki ga zaƙi, ga daɗi, ga nishaɗi idan kana sha, to zai dinga kutsawa cikin kowane cell, zai dinga balance ɗin wani ruwa da ake kira cytoplasm. In aka ce cytoplasm shine ruwan cikin tubalin halitta wanda mafi yawan masu binciken duniya suka ce huwa ma'ul haya. Wannan shi ake kira ma'ul haya, cytoplasm shine hayuli, ma'ul hayuli, ruwan da ike cikin cell. Kuma abin mamaki, shi wannan sinadari na shammam, abin da Allah ya ajiye a ciki yana iya barin cell a matsayin ɗanye jagab wanda zai zama bai bushe ba ko bai kandare ba kuma bai kumbura ba. In cell ya kumbura yana iya fashewa, in ya bushe yana iya tsatsagewa. To don haka ruwan shammam idan ka sha shi, to zai dakatar da cells ɗinka sai ya cika kwanukan da Allah ya yanka masa, mafi yawa su ne kwana 120, wata 4. Kowane cell ina wata 4. To in har cell ɗin idonka zai dinga samun wata 4 sabo ya zo, to za ka ci gaba da gani har ila Akhir intihai ajalika, zuwa ƙarshen rayuwarka. Haka kunnanka, jinka, haka haƙoranka, haka komai. To wannan ruwa yana tabbatar da ingancin sel a jikinka da kuma kaucewar rauni na kowace gaba, saboda rauni da mutuwar sel shine ike kawo rauni na wani duk wani ciwo da aka sani. Dan uwa, na shiga ilimin wannan tsiro da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da mafi girman alƙaryar duniya, ita ce Maka. Kuma yanzu ma a garin Makan nake a makwanci na. Dama na yi magana sai na yi program guda 30 wanda za mu bayani akan kayan marmari guda 30. Biyo ni a hankali, kana magana ne da Nura Salihu Adam Salihu Nur. Kenan iya shammam kadai daga cikin itaciya da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce da Annabi Ibrahim ce warzuk ahlahu minas samarati, ainihin man kana minas samarati minhum man amana billahi wal yawmil akhir. Ice Allah, ina so iya waɗanda suka yi imani da kai a cikin wannan gari na Maka, ka azurta su da waɗannan kayan marmarin. Azurta su da waɗannan kayan marmarin saboda fa'idarsu. Da haka wallahi mu ma ana cewa wai kayan gwari, kayan gwari. To gwari, kin samu kayan da Annabi Ibrahim ta roƙa wa mafi girman alƙarya addu'ar Allah ya azurta ta da shi. Da haka ba maganar kayan gwari, ana maganar kayan arziki, ana maganar kayan ni'ima, sai dai ku ce kayan aljanna ba kayan gwari ba. Da haka ita ma gwari mutane ne irin mu suka samu irin nasu, amma ba magana ake ta kayan gwari ba, kayan marmari, kayan ni'ima, kayan da Allah ya so ya ba wa al'ummar duniya su zauna lafiya. Da haka duk mutumin da ya ɗauki amfani da irin wannan, kaji abu guda ɗaya ya baka ingancin lafiyar cell, ya ba wa mace haihuwa ba CS. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Da haka ‘yan uwa mu daure, na shiga wannan fage na ainihin wato shammam. Wannan tsiro ne wanda Allah ya azurta mu da shi, gashi nan ko ina a Saudiya. Ana zubar da 'ya'yan, to 'ya'yan su kuma kafin ta zo haihuwa, 'ya'yan idan tana sha da 'ya'yan tana taunawa, to zai ba ta ingancin zuciya, wanda wannan zuciyar za ta iya bawa jaririn cikin wato mace gudunmawar haɓakan lafiya. Nura Salihu Adam wanda ake wa laƙabi da Salihu Nur, dan abin yana da yawa amma biyo na a hankali. Kamar yadda na faɗa, za ku yi mamaki da na fito muku da wannan ɗaya bayan ɗaya za mu dinga ɗauka muna yin bayani a kansu da yardar Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من خديجة ستة فخذ بهم وليجة، وأربع من الإناث تذكر